Game da fatawar Professor Isa Ali Pantami da ya akan cewa a da can baya na da fahimtar cewa jan carbi biɗa ne, amma a yanzu ya janye waccan fahimtar cewa a yanzu amfani da shi ba biɗa ba ne. Duk da cewa a daidai gabar da ya wannan jawabi bai kawo hujjar da ya dogara da ita ba a ilmance, wanda hakan ya sanya malamai suka yi ta masarar duka da dama, wanda waɗannan malamai suka haɗa da Sheikh Sa'id Mai Kwano da Imam Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, amma da sauran wasu daga cikin malaman Ahlus Sunna. Inda a cikin wannan bidiyo za ku ji yadda Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunna yake mai da martani ga Sheikh Sa'id Mai Kwanan kan wasu kalamai da ya furta game da Professor Isa Ali Pantami.
Na saurari karatun, zan ce ko cin mutunci zan ce, kun san Malam Isa Ali ya yi bayani akan abin da ya shafi matsalar carbi, kuma ya tsaya ya yi bayani, ya ce shi a wurinsa yi da hannu ya fi sama da wanda ya san matsalar ya sani. Ta kawai sai na ji Sa'idu Mai Kwano daga Zamfara yana cewa sanda kake minista ne ba za mu iya magana a kanka ba, don mu kowa ya san manhajinmu, amma yanzu tun da ka sauka kaza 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 kaza. Wannan odiyon da na saurara bai kai minti 10 ba, amma na fitar da nukta ta kai kusan guda 30 cikin abin da ya faɗa. So daga cikin abin da yake faɗa wa Malam Isa Ali Pantami, wai yana cewa lokaci ya yi da ya kamata in an gama karantar da littattafan addu'o'i, Hisnul Muslim. Yanzu dan Allah, in ka sa littafin Hisnul Muslim da sharhinsa, kana iya karantar da mutane aƙida a ciki ko ba za ka iya ba? A'a, saboda asalan tunda babi na addu'a babi ne da yake da alaƙa da aƙida, tunda malaman sunna sun ce dama addu'a biyu ce, akwai du'a'ul ibada, akwai du'a'ul matsala. Wannan yasa Allah ya haɗa ya ce qul ma ya aba bikum rabbi laula du'a'ukum. Sannan ya ce sannan da kuma tafsirin da ake, lokaci yayi a ajiye tafsiri da karantar da littafin addu'a, a karantar da mutane littafin aƙida. To wannan tunanin ɗauka cewa yanzu dole sai ka karantar da littafin Abdulwahab ne, Kitabut Tauhid ko wani abu, shine kake karantar da aƙida, wannan tunanin galar kuskure ne tsakani da Allah. Yanzu Sheikh Muhammad bin Abdulwahab yaushe aka haife shi? Hijira dubu da ɗari da wani abu da 15 aka haife shi. Kafin ya zo duniya, mutanen da suka yi addini kafin shi suka gane aƙida ta musulunci, suka bauta ma Allah, littattafan Malam Abdulwahab suka karanta. To ya za ka zo kai iltizamin mutane da wani littafi ƙwaya ɗaya, ka ce wa'in ko wasu littattafai, ka ce wanda bai da alaƙa da su bai da alaƙa da aƙida da musulunci? Saboda haka za mu iya sa tafsiri muna yi, kuma kasancewa Alƙur'ani shakundum ne, kuma ya zamanto mu zo mu karanta aya in tana da alaƙa da matsalar aƙida, mu tsaya mu tattauna mu fitar da aƙida a ciki. Sai kuma ka je ka ce shikenan ba a karantar da aƙida. Hai haka ko wasu mutane suka ɗauka yanzu. Ka gani, sai da ya karanta aƙida kafin ya buga. To aƙidan wa ya karanta shi ya samu aƙida? Saboda haka wannan tunanin da wasu suke, wani abu ne ake so a shigo da mutane da shi da sunan aƙida. To kun ganin malam ya yi magana shi al-Imam Barbahari, amma gashi an ce to wannan magana ba magana ce ta Hassanul Basri. To kuma tunda magana ce da take da alaƙa da lahira, matsala ce ta gaibu, to ba a buƙatar istinbadin kuwa, maganar Allah da annaba ake buƙata. Amma yanzu manzon Allah ne ya ce makafi su za su fara ganin Allah gobe alƙiyama, ya inganta ya faɗa, shikenan, sam'an wada'atan, mun ji, ba wani jayayya da za a yi. So wannan maganar da ya yi da rashin adalci da da yawa suka yi wa Profesa Isa Ali Pantami, kuma na rantse da tsarkin da ya tsaye da sama babu ginshiki, billahi allazi la ilaha illa hu, bai wadda Allah ya wa Malam Isa Ali ta karatu, wallahi in kai ɗalibi ne ka san karatu, to ka san tsakanin Malam Isa Ali Pantami da Sa'idu Mai Kwano tazaran ya kai sama da ƙasa. Amma kaga yana cewa a koma makaranta, mun riga ka zuwa Saudiya. Ka gani, wallahi shi yasa nake ce mai ɗan uwa, mu ɗaliban karatu wani lokaci in Allah ya yi mu wani falala, mu yadda mu tabbatar mai da falalar, abu ne da yake da wahala. Saboda haka yanzu kaga a da ko cin amanar sunna yayi, Allah ya kiyaye, tunda yana kan kujerar minista ba za a yi magana akan shi yawa. Amma yancin da ya sauka, wannan wace irin sunna ce ta same kwano?
Wai kuma wannan fa wai da sunan manhajin wai magabata. A shi yasa muke ce musu inda ta'amuli ma'al hukami murji'atun wa inda ta'amuli ma'al ulama'i khawarij. In za su yi mu'amala da malamai da kasan khawarij, ba su ne suke waɗi ba kowa karan mahaukaciya ba, to haka suke.